Shin kun san meye dalilin da ya sa Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi da Hadiza Gabon suka daina fitowa a cikin fina-finan Kannywood? Tabbas wannan amsar tana ɗaya daga cikin amsar da za mu ba ku a cikin wannan bidiyo, domin kuwa shi ne dalilin da ya sa muka kawo jerin jaruman Kannywood har guda biyar waɗanda suka daina fitowa a fina-finan Kannywood da kuma dalilin da ya sa aka daina fito da su a masana'antar Kannywood. Kowacce tun daga kanta ɗaya har zuwa ta biyar ɗin a cikin wannan jerin bidiyo namu. Rahama Sadau, Nafisa Abdullahi da kuma Hadiza Gabon da kuma Aishatul Humaira. Tabbas akwai dalili akan kowacce da ya sa ta daina fitowa a cikin fina-finan masana'antar Kannywood da a cikin wannan bidiyo za mu warware maka amsar tambayarka. Amma kafin nan mai sauraro, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka wannan tasha, ka daure ka danna wannan tasha ta Jarumai TV alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun wasu makamantan bidiyoyin da zarar mun ɗora, domin haka yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara mana ƙwarin gwiwa ci gaba da sanar da ku al'amuran Kannywood musamman a wannan tasha tamu. Tam ba tare ɓata lokaci ba, jarumar mu ta farko ita ce jaruma Rahama Sadau. Tabbas jaruma Rahama Sadau fitattar jaruma ce a masana'antar Kannywood da za mu iya cewa kowa ya santa. Domin kuwa jaruma ce da ta yi gwagwarmaya a masana'antar Kannywood kuma an santa sosai fiye da yadda ba a tunani. Da farko dai ita jaruma Rahama Sadau ita fitacciya ce a masana'antar Kannywood. Rahama Sadau dai ita ce ta kafa babban tarihi a masana'antar ta Kannywood, wanda a fim ɗinta ne ya fara hawa manhajar Netflix, wato Mati a Zazzau. Mati a Zazzau shine fim ɗinta na farko da ya fara hawa wannan manhaja. Jarumin cikin fim ɗin kuma sunansa Dija, wato jarumar Dija, wannan mashahuriyar mawaƙiyar, da kuma Adam A. Zango da ita kanta Rahama Sadau. Tom, wannan suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa a halin yanzu jaruma mai suna Rahama Sadau ta bar masana'antar Kannywood, inda ta daina fitowa a wasu fina-finan. An yi fira da ita inda ta ce ta matsa ne domin ta ba wa 'yan baya guri, domin kuwa matsawar tana cikin masana'antar Kannywood ba lallai a kuma samun wata jaruma da za ta tashe ta sanu ko kuma a santa ba, kuma ba lallai a samu wacce tauraruwarta za ta ɗaga ba kamar yadda wasu suke tunani, domin kuwa ita ma ta bar masana'antar Kannywood, sannan kuma ta kawo yaranta mata waɗanda ita ce sanadiyyar shigar su masana'antar ta Kannywood. To tabbas hakan ya yi mata nuni da cewa idan har dai ba matsawa ta ba, ba lallai a ƙara samun wata tauraruwa da wata jaruma da za ta ce tauraruwar ta haska a wani fim ko kuma a halin yanzu ba. Tabbas lissafin nata haka yake, domin kuwa lokacin da tana masana'antar Kannywood tana cikin jerin matan da ake matuƙar son su a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma tana ɗaya daga cikin jerin matan da tauraruwarsu take matuƙar haskawa duba da yanayin fina-finan da ake saka ta a ciki. Domin kuwa fim ko da a ce baya tashi, idan har dai Rahama Sadau ta shigo cikin wannan fim ɗin, to tabbas wannan fim ɗin yakan ja al'umma, yakan hargitsa taro duba da yanayin shaharar jarumar, wato Rahama Sadau. Kuma Rahama Sadau fitacciya ce a halin yanzu, wacce tun asali da su aka kafa masana'antar Kannywood, tana ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe. Za mu iya cewa Rahama Sadau asalin sunanta shine Rahama Sa'idu, kuma jarumar kamar yadda kuka sani jaruma ce da za mu ce ta yi fice sosai kuma ta ɗau aƙalla zuwa shekara 15 a masana'antar Kannywood, domin kuwa da ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda aka kafa masana'antar Kannywood ɗin har ta girma har zuwa yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsallaka kan jaruma ta gaba, wato mai suna jaruma Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi dai an san ta sosai a masana'antar Kannywood, domin kuwa ita ma ta shahara a lokacin da take fitowa a fina-finai. Nafisa Abdullahi duka bata fi shekara 3 zuwa 4 zuwa dai 5 da barin masana'antar Kannywood ba. Domin kuwa kafin ta bar masana'antar Kannywood, fim ɗinta na ƙarshe wanda a shi ne take taka rawar gani, daga shi ta ƙetare ta tafi wato ƙetare take gudanar da sabgoginta, shine shirin fim ɗin Labarina, wanda take a matsayin Sumayya a cikin shirin fim ɗin wanda suka yi fim ɗin tare da wato Long Ahmad. Tam Nafisa Abdullahi dai fitacciyar jaruma ce wacce ta taka rawar gani a fina-finai da dama a fim ɗin Nafisa. Fim ɗin Nafisa shine Sai Wata Rana. Shirin fim ɗin da ya ɗaukaka Nafisa Abdullahi a farko-farkon shigar ta masana'antar Kannywood shine shirin fim ɗin Sai Wata Rana. Sai kuma shirin fim ɗin da muka karanta maka na Labarina.
Ta shirin fim ɗin Ɗan Marayan Zaki. Amma a yanzu haka ta bar masana'antar Kannywood ne saboda ta koma kasuwa, inda take sayar da kayanta, wato cosmetics, wanda har shago gare ta a ƙasashen waje irin su Ingila da kuma Dubai da dai sauransu. Wannan shi ne babban dalilin da ya sa jarumai na barin masana'antar Kannywood, don ko hankalinta ya karkata kan kasuwa. To, wannan dai shi ne babban dalilin da ya sa wato jaruma Nafisa Abdullahi ta bar masana'antar Kannywood. A lokacin da ake tsaka da shirin fim ɗin Labarina da Nafisa Abdullahi ta samu nasarar buɗe shagonta da ke Dubai, wanda wannan shagon yake matuƙar buƙatar a ce Nafisa Abdullahi tana tare da wannan shagon nata. Hakan ya jawo aka cire ta a cikin shirin fim ɗin wato Labarina, wanda mutane suke matuƙar son ganin ta a wannan lokacin. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Nafisa Abdullahi ta daina fitowa a fina-finan Kannywood, inda yanzu ta bayyana ma a kwana-kwanan nan cewa gaskiya kasuwancinta ya fiye mata komai, har da mai tambaya ya mata tambaya akan cewa har da aure da tun da har yanzu baki aure ba, ta ce tabbas babu lallai za ta iya yin aure a yanzu, domin ko bata shirya masa ba, duba da yanayin bata shirya a rinƙa bata umarni ga yadda zaki, ga inda zaki, ga kuma waye da ta dai kawo hujjojinta daban-daban waɗanda take da su a wannan lokaci. Shine dalilin da yasa bata fito ba a masana'antar Kannywood. Jarumar mu ta gaba ita ce Hadiza Gabon. Jaruma Hadiza Gabon tabbas jaruma ce a masana'antar Kannywood fitatta, waɗanda mutane da dama suka san da ita, kuma take taka rawar gani a masana'antar Kannywood sosai ma kuwa. Ita 'yar asalin ƙasar Gabon ce, sannan Hadiza Gabon tana da wani YouTube channel nata na kanta da take samun manyan kuɗaɗe da shi mai suna Gabon Room. Tabbas kowa da kowa ya san shirin fim ɗinta na Gabon Room, wanda take shirye-shirye da jaruman Kannywood, wanda wannan manhaja tata tana kawo mata kuɗaɗe sosai, kuma jaruma ce mai tarin masoya a kafafen sada zumunta kamar su Instagram, domin kuwa tana da magoya baya da mabiya sosai ma kuwa masana'antar Kannywood. Ta yi manyan manyan fina-finai da suka shahara a duniya irin su Mijin Biza, ta fito a shirin fim ɗin Mijin Biza. Ciki da Raino, ta fito a cikin shirin fim ɗin Ciki da Raino. Wasila, ta fito a cikin shirin fim ɗin Wasila. Uwa Uba Gidan Badamasi, tabbas ta taka rawar gani a Gidan Badamasi. Amma jarumar ta bayyana dalilin har guda uku da suka sa ta ta bar masana'antar Kannywood, wanda a yanzu za mu faɗa muku su ta don dalilin shine ta ce ta bar fitowa a fim ne saboda ta ba wa 'yan baya dama. Ita ma jarumar tana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ta bar masana'antar Kannywood, domin kuwa ta ba wa 'yan baya dama. Haka ta bayyana a lokacin da ake fira da ita. Tabbas ita ma ta yi lissafi sosai, domin kuwa ita ma har yanzu da za ta dawo masana'antar Kannywood za a buga da ita, za a dama da ita, domin kuwa dukkanin jaruman Kannywood da suke fafatawa a masana'antar Kannywood a halin yanzu, Hadiza Gabon da za ta dawo tabbas za ta iya doke su, domin kuwa jaruma ce mai matuƙar basira da kuma wato tarin masoya da magoya baya duk dai a Kannywood ɗin. Domin kuwa jarumar tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman Kannywood waɗanda aka san da su kuma suka sana a masana'antar Kannywood. Hakan ya ja da yawan mata suke kiranta da Anty Khadija. Tan mai sauraro, kar ka manta kana tashar Jarumai TV. Idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka ko kuma ziyartar ka tashar Jarumai TV, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking akan bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta, hakan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa ta ci gaba da sanar da ku bidiyoyi daban-daban da suka shafi jaruman Kannywood a cikin wannan tasha tamu mai suna Jarumai. Idan kuma kana da tambaya, ka sa mana a comment section domin amsa tambayar ka ko kuma yi maka bidiyon gaba akan abin da kake so mu binciko maka mu maka bidiyo da ya shafi jaruman Kannywood a halin yanzu, wanda insha Allahu za mu yi ƙoƙari gurin ci gaba da sanar da ku abubuwa daban-daban da suka shafi jaruman Kannywood a wannan tasha ta mai albarka ta Jarumai, wacce za ta ke kawo maka bidiyoyi daban-daban na zallar jaruman Kannywood a cikin wannan tasha ta mai albarka Jarumai TV. Taku ci, tamu ci, ta.